Ta tabbata zargin da ake yi, ƙasar Faransa tana da hannu dumu-dumu a juyin mulkin da aka yi yunƙurin ma shugaban ƙasar Mali, General Assimi Goita, a kwanakin da suka shuɗe. Akwai ƙarin bayani da kuma ƙarin haske dalilin da yake ƙarfafa zargi akan wannan al'amari da ya wakana 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Ministocin tsaro na ƙasashen AES a halin yanzu suna birnin Moscow ana gudanar da wani gagarumin taro wanda ƙasar Rasha ta gayyace su wanda ake gudanarwa a 'yan kwanakin nan. A yau ne aka bayyana sauka ko kuma zama na musamman da aka yi a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro na ƙasar Rasha a wani taro na ƙara ma juna sani da kuma wayar da kai da ƙarin haske akan wasu bayanai na musamman wanda ya shafi harkokin tsaro wanda ake gudanarwa a ƙasar Rasha, sai dai bisa amintaka da take akwai tsakanin ƙasar Rasha da kuma aminanta na ƙasashen Afirka wato AES. Sun tura goron gayyata ga wannan shugabannin inda aka wato ga wannan shugabannin tsaro na ƙasashen ko kuma ministocin tsaron, inda aka zauna wa tsakanin ɓangarorin guda biyu aka tattauna batutuwa na musamman akan abin da ya shafi harkokin tsaro. Ba a bayyana wata matsaya ko kuma wata yarjejeniya wadda take da alaka da wannan zaman ba, kawai dai an bayyana cewa ministocin sun gudana wato sun ziyarci wannan zauren na taro wanda ake a birnin Moscow a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro na ƙasar Rasha, kawai iya abin da aka bayyana a cikin labaran da aka watsa. An kama tarin kuɗaɗe kimanin miliyan 265,000 a hannun wasu 'yan Nijar guda huɗu wanda suke ƙoƙarin fitar da kuɗin ko kuma suke wato wanda suka shigo da kuɗin daga ƙasashen Turai zuwa ƙasar Benin, inda suke ƙoƙarin shigo da su cikin ƙasashe wato cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. 'Yan Nijar guda huɗu wanda aka zarga da shigo da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, wanda wannan ya sanya aka tsare su a ƙasar Benin. A halin yanzu ana nan ana matsar su domin su bayyana dalilin da ya sanya suka shigo da kuɗin, musamman ma yanda suka shigo da kuɗin ta ɓarauniyar hanya. Wani zargi na musamman da ake yi makamancin wato ana zargin makamancin abin da ya faru a ƙasar Burkina Faso a 'yan kwanakin da suka gabata shine yake ƙoƙarin faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar, sai kuma aka yi rashin sa'a kuɗin suka shigo ta hanyar da bai dace ba, ko kuma aka kama su aka tona asiri a wato a tashar ruwa kamar yadda aka bayyana. Wasu bayanai na musamman sun ce wannan rahoton ya fita ne ta wata barauniyar hanya, ba ya fito ba ne kai tsaye daga hukumar ƙasar Benin ba, duba da yadda hukumar ta ƙasar ta Benin take ruwa-ruwa da duk wasu abubuwan da ya shafi ƙasar Nijar da kuma wasu ƙasashe, musamman ma alakarta da Nijar ba ta so wani yunkuri ko kuma yanayi ya bayyanu tsakaninta da kuma wasu 'yan Nijar, bare ma har ta nuna wasu kuɗaɗe da wasu muggan 'yan Nijar suka shigo da su ta ƙasar ta ba bisa ƙa'ida ba. Za mu zura ido mu gani shin menene yake faruwa kuma wani dalilai ne ya sanya aka shigo da kuɗaɗen, kuma za mu kawo muku ƙara rahoto insha Allah. Wani mutum mai kimanin shekara 49 ɗan ƙasar Faransa wanda yake zaune ƙasar Mali ba bisa ƙa'ida ba. Shi ne aka kama a matsayin ɗaya daga cikin wanda suke da hannu dumu-dumu a juyin mulkin da wannan matar ta yi ƙoƙari ko kuma wannan janar ta sojan sama ta yi ƙoƙarin yi a ƙasar Mali 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Wanda aka kama ta da wasu sojoji kimanin 35 ita ta 36 a zargin da ake yi kuma a yunkurin da suka yi na kifar da gwamnatin Janar Assimi Goita. Baya da haka kuma shi wato shi ɗan Faransa wanda aka kama, wanda har zuwa yanzu yana hannun jami'ai suna matsar shi domin su shi musabbabin da ya sanya ko kuma hanyoyin da suka bi da kuma irin shirin da suka yi domin su ga sun kifar da wannan gwamnatin. A zuwa yanzu dai ba a bayyana wasu bayanai wanda ya bayyana ba, an dai tabbatar da cewa yana da hannu dumu-dumu domin yana daga cikin wanda aka kama da wasu kiranye-kiranye da kuma wasu takardu wanda ya ringa kai ziyara ga ita wannan janar ɗin ta soja a 'yan kwanakin da suka gabata. Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da suka ƙarfafa zargin da hukumar ƙasar ta Mali suke yi a wannan yanayi na bincike ko kuma na ƙin yarda da kowa. Mun sha gaya muku cewa ko kuma tun lokacin da aka yi wannan yunkurin juyin mulkin kafin mu samu wannan rahoton, mun tabbatar muku da cewa ita dai wannan matan ba ta da ƙarfi ko kuma ƙwarin gwiwan da za ta iya tunkara wannan babban aikin wanda ta yi ƙoƙarin yi. Mun tabbatar muku da cewa akwai wanda suke ɗarme mata gindi ta ƙarƙashin ƙasa, kuma muka ce za mu yi bincike iya gwargwado domin mu kawo wato domin mu fahimci gaskiyar al'amari. Idan har za a tsawaita bincike, na tabbata za a kama wasu, ba iya shi shi kaɗai ba ne ba, domin wannan aiki ne wanda ya yi ƙarfin mutum ɗaya, mutum biyu. Wannan aiki har mutum 10 ma ya yi ƙarfin su, sai dai kawai idan ba a kama wanda suke da hannu ba, wato wanda suke da hannu a kai ba. A halin yanzu yanda ƙasar Mali ko kuma hukumomin ƙasar Mali suke bincike ba dare ba rana, kuma sun tabbatar da cewa za su iya yin su domin su ga sun kama duk wani ɓata gari ko kuma wanda yake zaune cikin ƙasar su kuma yana nufar su da sharri. Wannan za mu iya cewa ma yana nufar mu da sharri, domin ba sharri ba ne wa ƙasar Mali, sharri ne wa ƙasashen AES baki ɗaya. Ƙasashen AES a halin yanzu ƙasashe ne wanda suke tsintsiya maɗaurin ke ɗaya, duk abin da ya shafi wato duk abin da ya shafi ido hanci ruwa yake. Saboda haka ba za mu taɓa zuba ido mu gani ba wani abu na musgunawa yana faruwa a ƙasar Mali mu rufe bakinmu ko kuma mu toshe kunnenmu.
Daga bisani kuma, kamar yadda aka bayyana, an tabbatar da cewa yana daga ciki, wato shi wannan ɗan ƙasar Faransa mazaunan ƙasar Mali ko kuma wanda ya shigo ƙasar Mali ba bisa ƙa'ida ba watanni 6 da suka gabata. An tabbatar da cewa ya yi wata ziyara ta musamman wato a ofishinta ko kuma a gidan ita janar ƙin wannan sati 2 da suka gabata kafin ita matar ta shiga hannu. Baya da haka kuma akwai wasu kiraye-kiraye da wasu saƙonni wanda aka samu dumu-dumu tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ita janar ƙin da shi wannan mutumin, inda suke wa junansu ta hanyar salula. Kuma baya da haka akwai wasu hujjoji wanda su shugabannin na ƙasar Mali suka tabbatar da cewa sun samu, sai dai ba su bayyana ma duniya su ba. Kenan wannan abu ya yi ƙarfin zargi, kamu ne dumu-dumu da laifi, kuma hukunci ne kawai ya dace. Duk da cewa dai hukunci ko kuma aiki ya bambanta tsakanin shi wannan mutumin da aka kama a ƙasar Mali, wato a ƙasar Mali, da kuma mutane uku da aka kama a ƙasar Burkina Faso shekara 2.5 da suka gabata, wanda ƙasar Faransa ta biya maƙudan kuɗi, daga bisani kuma General Has, wato Captain Ibrahim Traore ya sake su. Wannan kuna gani akwai wasu kuɗaɗe da ƙasar Faransa za ta iya biya domin a sakin mata wannan ma'aikacin leƙen asirin nata ba, ko kuma wannan ɗan tashin tashinan da ya shigo cikin ƙasar ba, wato da ya shigo ƙasar Mali ba bisa ƙa'ida ba? Na tabbata amsa za ku ce hukuncin kisa ne ya dace da shi, kuma ba shakka wannan idan ma ba a yi mishi hukuncin kisa ba, to ba shakka zai fuskanci ɗauri na rai da rai har zuwa, wato har illa masha Allah a gidan maza wanda ke ƙasar Mali. Domin shugaban ƙasar Mali ko kuma shugabanni na ƙasar Mali ba shugabannai ba ne wanda suka sanya kuɗi, kuma idan har suka yanke hukunci mawuyacin abu ne a tayar da shi. Domin a halin yanzu harkar justice ko kuma harkar shari'ar su tana ɗaya daga cikin, wato tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka gyara harkokin shari'ar su a wannan lokaci. Ba za mu tsawaita bayani a kai ba, za mu ci gaba da addu'a da roƙo wajen sarkin da yake iya karewa kuma sarkin da yake iya tsarewa akan ya tsare mana wannan shugabannin namu. Ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su kwarjini da kuma ƙwarewa wajen tafiyar da aiki na mulki na ƙasashenmu, ya sanya su fi ƙarfin duk wani mugu, kuma Allah ya ba su ƙarfin da za su fuskanci kowane irin azzalumi, kuma Allah ya ba su nasara su karya shi. Wannan shine fatanmu da abin da muke fata Allah Ubangiji ya yi mana a wannan ƙasashen. Al'ummar ƙasashenmu kuma Allah ya ci gaba da haɗa mana kai, ya ci gaba da ɗaukaka ƙasashenmu, ya ci gaba da kawo mana kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa. Tashar Zindar TV Bentka ce ta shirya muku wannan rahoto a taƙaice kenan.